Na gode da ziyara wallahi.
Ko gyaran ya ɗauki lokaci kuma ni ina ɗan sauri, ina son koma.
To bari sa a kai ka mana, in ya so an gama gyara motar sai a kai.
To eh, to gaskiya da za a yi hakan da na ji daɗi.
Mudi! Mudi!
Na ba dare. Baka da fito. Baka da.
Yawa, zai ka sauke Alhaji a gida. Eh, idan an gama gyaran motar nashi, in ka dawo kuma sai ka ɗau motar ka kai mana. Eh, to godiya nake, godiya nake, sai ka dawo. Tashi Mudi magana. Bakinka, kafa kaninka. Kar ka je ka ta azarbaɓi a cikin mota, ka iya bakinka. Ka ji abin da na faɗa maka?
Ai Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Wannan sabon shekara da muka shiga za ka ga canji daga wajen Mudi. Mudinka ya canza, ka sha kuruminka, zan kai shi lafiya in sauke shi kamar yadda nake jan ka.
To Allah ya sa da gaske ne.
Allah shi Sai na dawo.
Maza je ya kai shi. Eh. Yawa.
Ya ya ɓata lokaci haka ne?
Ai mutane ne ba su da kirki zan ka shiga. In ba haka ba a baka amanar gyara ka je ka tsaya shashanci.
To, ko kuma akwai abin da ya nema bai samu ba, dan za a iya mai uzuri.
Ne kawai irin nasu.
To Allah sarki. Mudi, wato zaman ku da Alhaji yana burge ni sosai sosai.
Ai ya riƙe ni ne hannu biyu saboda iya aiki na da jajircewa na akan abin da na sa a gaba.
A kiya ne, ina jin daɗin yadda kuke mu'amala da shi, kuma Alhaji yana son ka.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah. Ya haƙuri da kasa.
A to ƙasa yanzu kam to haƙuri na kowa ne, saboda al'amari na ƙasa sai a hankali.
Gaba ɗaya barayi sun zo sun lalata ƙasa.
Ba kaɗan ba, mutane suna ƙorafi.
Wato abin da yake faruwa, ka ga mai wannan gidan gashi nan, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka sa jama'ar ƙasar nan cikin wahala.
To wane da kenan mai gidan?
Yaji dan Maƙyazu.
Dama ɗan Maƙyazu ɓarawo ne?
Kai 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 kai, ai in ana maganar manyan barayi a ƙasar nan yana ciki. Gidan babban ɓarawon yana nan kan kwana.
To nan gaba kaɗan kenan?
Ai kana yin kwanan wancan gidan, wani farin gida mai bakin gate yana nan, shi babban ɓarawon ke.
To waye kenan shi kuma wannan?
Jagaba ɗan Audu.
Jagaba ɗan Audu.
Jagaba ɗan Audu.
Shi ma ɓarawo ne?
Kai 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 kai, ai ƙasan nan babu wanda ya kai Jagaba ɗan Audu sata.
To
Idan ka kasa kuɗin ƙasan nan kashi uku, Jagaba ɗan Audu shi ya saci kashi biyu, shi ya sa kaga tattalin arzikin ƙasa ya durƙushe.
Ka san shi Jagaba ɗan Audu ne?
Na san shi. Ai kwanaki a gabana na zo wucewa na ga sun kama wani mutum.
To.
Kasurgumin ƙato, sun shiga da shi sun kwantar sun yanka, jinin mutane yake sha. Ril na gani, na gan shi yana sha.
Kai Da idan ka, Mudi?
Da ido na, na gan shi yana shan jinin mutane.
Ka lallai Jagaba ɗan Audu ya zama abin da ya zama.
Ya shahara ta wajen tantiranci a ƙasar nan. To ka san ya fi ƙarfin gwamnati a ƙasar nan.
To Mudi, ya kamata ka kai ni in ga gidan Jagaba ɗan Audu.
Me za ka yi a gidan Jagaba ɗan Audu?
Kawai in gani, saboda ni ma in ba da labarin cewa na ga gidan shi.
Ka shiga saboda muna ƙaunar ka, kar a shanya jinin.
Ina kawai in muka wuce ka ce ga gidan, ba na sani ba kenan.
Ai abin da ya kamaci wannan kawai a harbe shi.
Lallai. Mudi. Fito mana.
Ai haka.
A ka fito kawai, ba ni na ce ka fito ba?
Gidanmu ba kada a zo.
A ba ni na ce ka to ba? Mudi ki a dan haka na ce ka fito din.
Alhaji, ma shigo gidan mutane ba mu san mai gida ba.
Ai dan haka na ce ka sako dan ka san wane ne mai gidan. To ni ne mai gidan nan.
Gidanka? Kana nufin kai ne Jagaba ɗan Audu?
Kwarai da gaske, ni ne Jagaba ɗan Audu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama na maka haka ne, yanzu zan kira mai gidanka in gaya mishi abin da ya faru tsakanina da kai.
Dan Allah Alhaji, kai haƙuri, kamar rai kai haƙuri.
To kai da kace ka san Jagaba ɗan Audu.
Wallahi Allah ban taɓa ganin shi ba, wallahi kuskure ne, dan Allah ka taimake ni. Kubutar baki ne, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah ya haƙuri.
Hello? Alhaji?
Hello?
A eh, Mudi ya kawo ni gida lafiya lau. To amma fa kan hanya ba abin da bai mun ba, ya mun tatas. Ta uwa ta uba ba inda Mudi bai shiga ya fita ba.
Shi Mudin?
Kwarai kuwa.
Alhaji, kai haƙuri, ni na san abin da zan yi. Kawai abin da nake so da kai, ka karɓi ki ɗin motan ka ce Mudi daga can ya wuce ƙauye. Kar ya dawo gidan nan, dan ya dawo ransa in yayi dubu zai ɓaci.
Ai haka ko Alhaji?
Abin da za a yi kenan kawai.
To shikenan.
Yawwa, kai haƙuri Alhaji Audu.
To madalla, na gode. Mudi.
Ya baka haƙuri ko?
Ya ce ka bani kin mota.
Baka ci kuma, Alhaji?
Daga nan kar ka koma gidan shi. Dan idan ka koma, to gaskiya abin da ka fuskanta kai ka ja ma kanka.
Kamar dai wallahi ban san inda zan je ba.
Tashi ka bani kin mota na ce Mudi, ka kama gaban ka na ce Mudi. Ashe kai ba za ka taɓa canjawa ba Mudi a rayuwarka ta duniya. Har ina yabon ka ina cewa kuna da wannan, ba ni kin.
Alhaji, wallahi sana'ar kenan.
Ba ni kin.
Wallahi ko kuɗin mota zuwa ƙauye.
To ina ruwa nan? Kobo ba zan baka ba.
Allah kamar dai kai haƙuri. Marayan Allah ne, dan Allah ka taimaka mu. Wallahi baki da ni haƙuri.
Baka bar gidan nan ba zan haɗa ka da karnuka su kasko.
Maraya.
A wa John!
A
Ha? Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.